بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Lahadi ce da ta daidai da 7 ga watan Zulqa'ada, hijira na da shekara 1433, daidai da 23 ga watan Septemba shekara ta 2012. Wannan shine kasan na 53 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alfatwal Hamawiyyatul Kubra, wallafar Shekul Islam Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taimiyyat al-Harrani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan jama'a ba su manta ba, kamar yadda muke faɗi kullum, Ibn Taimiyya ya rubuta wannan littafi ne domin amsa ga mutanen garin Hama da ƙasar Suriya, waɗanda suka rubuto mishi suna tambaye shi, ala gafarta malam, ina ma'anar ayoyin da ke siffanta Allah da hadisan da ke siffanta Allah maɗaukakin sarki? Wato a nan ba ana tambaya dangane da fassara su ba ne, don fassara a sarari take. In aka ce Arrahmanu alal arshi stawa, fassara a sarari take. Amma abin da ake tambaya shine ma'anar Arrahmanu alal arshi stawa, ma'anar mecece, ma'anar me ayar take nufi? Shin ayar tana nufin ta ce Allah a sama ike kenan, ba a ƙasa ike ba? To ire-iren waɗannan ma'anonin ne suka tambaye shi na jimillar ayoyin da ke magana akan al'asma'u wa sifat. Da yake littafin littafi ne na ilimin usul na aqida, shi ilimin usul ba sai an nuna maka komai ba. Misali, yanzu idan aka koya maka mota guda ɗaya, to duk wata mota ya kamata a cikin minti 5 a ɗan nuna maka wasu abubuwa sai ka ji ka iya, saboda suna da general concept, suna da ƙa'ida wadda take al'amma a kansu. Aya da take ɗauke da bayanin suna ko siffa Allah, duk akwai ƙa'ida guda ɗaya da ke tafi a kanta, ita ce a gudanar da ita a bisa yadda ta zo, min ghairi ta'wilin, kar a karkatar da ma'anar, min ghairi tamthilin, kar a buga misalin wannan ma'anar da wata halitta, sannan kuma min ghairi takyifin, ba tare da an ce kaifa, ga kamar yadda abin yake ba, sannan kuma bila tashbih, kar a ce kaga kamar kaza, eh to kamar su ɗaya da kaza na Allah. To duk kaya haka. A nan tun a baya na faɗa muku a wani wuri cewa Ibnu Taimiyya ya amsa wannan tambayar. To in baka fahimci cewa darasin na usul ba ne, sai ka ce yanzu ana nufin duk wata aya da ta magana akan al'asma'u was sifat a Qur'ani, Ibnu Taymiyya ya ba da ma'anarta a littafin nan? Eh, ya ba da ma'anar duka. Don idan ya ba da ka'idojin da aka bi akan guda ɗaya, to sai a ce haka ake wa sauran gaba ɗayansu. Daga cikin ƙa'idojin shine duk ayar da ta zo tana magana wani suna ko siffa Allah, kar a ciro iyakar wannan sunan ko kuma siffar kaɗai, ka a ciro shi shi kaɗai, a karanto ayar gaba ɗayanta, sannan a karanto aya ko ayoyin da ke kafinta, sannan a karanta aya ko ayoyin da ke bayanta. Wannan na daga cikin ƙa'idar da za a dubi na wurin zaman duk wata aya ta siffa ko suna. Sannan in aka zo a dubi ko Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama na da wasu maganganu da ya game da wannan matsalar, to in aka ɗibo waɗannan maganganu da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya, to sai a bi sai a ainihin danganta ma'anar da wannan ayar take ɗauke da shi akan cewa ma'anar ta kenan. To Ibnu Taymiyya ya waɗannan ayoyin haka gaba ɗaya, ya yi waɗannan hadisai haka gaba ɗayansu. Abin da ya rage yanzu, Ibnu Taymiyya shine ya fara cika mana alkawarin shi. Maganganun malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa game da ma'anonin waɗannan ayoyin. Ibnu Taymiyya ya kwararo mana da dama maganganun sahabbai da tabi'ai da ƙa'idojin da suka tafi a kai.
To sa'an nan sai kuma ya fara kwararo mana maganganun malamai da suka zo bayan tabi'ai har zuwa kan zamani shi, a inda har ya taho maganar wani malami wanda yake sama da shi kaɗan a zamanance, al'imamu Abu Muhammad Abdullahi ibn Khafif, wanda wannan malami yana daga cikin ainihin malaman tauhidi na ainihin sufaye. Ya kawo maganganu masu yawa, wanda yake wata magana da Ibn Taimiyya ya ɗauko daga wannan malamin a kanta ne muka kwana. Ina so za mu ainihin wato koma baya kaɗan don mu ɗauko wannan magana a inda ya ce: wa qara'atu li Muhammad Ibn Jarir at-Tabari fi kitabin lahu, fi kitabin sammahu at-Tabsir, kataba bidhalika ila ahli Tabaristan. Na karanta wata magana wadda Malam Muhammadu dan Jarir, wato al-Imam tabari, ya a cikin wani littafi nashi da ya sanya wa suna at-Tabsir, kataba bizalika ila ahli Tabaristan. Ya rubuta wannan littafi ne zuwa ga mutanen ƙasar Tabaristan, fi ikhtilafin indahum, saboda wani saɓani da ya faru a wurinsu. Wannan saɓanin kuwa shine dangane da abin da ya shafi matsalolin tauhidi da kuma mecece aƙidar gaskiya ta sufaye game da matsalolin tauhidi. Wa sa'aluhu an yusannifa lahum ma ya'taqiduhu wa yadhhabu ilayhi. Suka roƙi wannan malami ya rubuta musu littafin aƙidojin shi da kuma ra'ayoyin da yake tafiya a kai dangane da waɗannan matsalolin. Fa zakara fi kitabihi ikhtilaf alqa'ilina bi ru'yati Allah ta'ala. A cikin wannan littafin nashi sai ya ambaci saɓani da masu magana dangane da ganin Allah Maɗaukakin Sarki suka yi. Yanzu matsalar farko tukuna ita ce, shin ana ganin Allah ko ba a gani? Sai aka kasu kashi biyu, wasu suka ce ana gani, wasu suka ce ba a gani. To yanzu a ajiye waɗanda suka ce ba a gani, ba ta su ake fara magana ba tukuna. Waɗanda suka ce ana ganin Allah su kuma, fazakara an ta'ifatin ithbatar ru'ya fi dunya wal akhirah. Sai ya ambaci cewa wasu daga cikin waɗanda suka ce ana ganin Allah suka tabbatar da ganin Allah a duniya da lahira, ana iya ganin Allah a nan duniya, kuma suka ce ana iya ganin Allah a lahira. Wannan maganar sai Malam Abdullahi dan Khafif ya ce wa nasaba hadhihi maqala. Shi Ibnu Jarir sai ya danganta wannan magana cewa ana ganin Allah a duniya da lahira ila sufiyyati qatiba, zuwa ga sufaye baki ɗayansu. Walam ya khusa ta'ifatan duna ta'ifatin, bai ware wasu ya bar wasu ba. Fatabayyana, Muhammadu dan Khafif ko Abu Muhammad Abdullahi dan Khafif sai ce, to daga nan ne sai abu ya bayyana anna zalika ala jahalatin minhu bi aqwalil muhassilin minhu, cewa Ibn Jarir ya jahilci maganganu da aƙidojin ƙwararru daga cikin sufaye. Ina son ku gane wannan wurin a cikin Hamawiya yana daga cikin wurare da ake gani kamar mu'akkadai ne, amma ba su da wani taƙidi, ba wahala. Wato Muhammad Abdullahi, Abu Muhammad Abdullahi dan Khafif sufi ne. To kamar yadda muka faɗi a baya, akwai bambanci tsakanin sufaye da 'yan ɗariƙun sufaye. Masu bin ɗariƙun sufaye su suna danganta kansu ne zuwa ga sufaye. Su waɗancan sufaye ba sa kiran kansu 'yan ɗariƙa. Waɗanda suka zo bayansu su ke cewa suna bin ɗariƙun hanyoyin sufaye. To 'yan ɗariƙa su suke da aƙidar ana ganin Allah a duniya, ana ganin shi a lahira. Sufaye kuwa suna da aƙidar cewa ba a ganin Allah a duniya, amma ana ganin shi a lahira, kamar yadda aƙidar musulmi Ahlus Sunna salafiyuna take. To Ibn Jarir da ya zo garin warware taƙaddamar da ake game da ana ganin Allah a duniya da lahira ko ba a gani, sai ya ce waɗanda suka ce ana ganin Allah a duniya da lahira, ya ce sufaye ne. To sai Muhammad, Abu Muhammad Ibn Khafif sai marmaza sai yake gyara, sai ya ce wannan yana nuna Ibn Jaririn ya jahilci Haƙiƙanin bi aqwalil muhassilina minhum, maganganu da aƙidojin ƙwararru daga cikin sufaye, ya jahilta. Allah ya kyauta. Kun ga wannan abin da yake ishara ko? Akwai wani abu da ke yawo a raina, shine da yawa a zamunna mabambanta za ga malaman da ake ga na Ahlus sunna ne, wani lokacin akan same su sukan jahilci haƙiƙanin aƙidun wasu 'yan bid'a saboda ruɗani in yi yawa. Yanzu misali, in ka tafi ƙasar Sokoto, duk malamin ahli sunna in ka same sai ka yana cewa 'yan Shi'a 'yan brothers. Tun daga Gusau, tun daga Zamfara, duk malaman ahli sunna salafiyun sai ka ji suna kiransu 'yan brothers. To kaga 'yan brothers daban, 'yan Shi'a daban, amma rudani ne ya faru. 'Yan brothers suna brothanci a ƙasar Masar da Sudan da wasu sauran ƙasashen arewacin Afirka a wancan lokaci. A daidai lokacin nan Shi'anci ya danno wa Najeriya. Su kuma 'yan Shi'a a lokacin suna kiran kansu Muslim Brothers ko Muslim Brotherhood. To malaman Ahlus sunna a lokacin sai suka ɗauka waɗannan 'yan brothers na Najeriya suna dangantuwa ne zuwa ga brothanci waɗancan. A'a, suna kiran kansu brothers ne, wato su ma 'yan uwan juna ne, amma ba brothanci ne irin waɗancan ba. Ba suna nufin brotherhood Ikhwaniya ta Misra ba, a'a, sunan ne ya yi ɗaya. Ko kun fahimta jama'a? Misali yanzu sai ka samu wani yana danganta kanshi zuwa ga aƙidar salaf, amma kuma yana faɗa da aƙidar. Akwai irin wannan. Sai ka samu wani yana danganta kanshi zuwa ga aƙidar Shi'a, amma kuma yana faɗa da aƙidar. To ma'anar wannan shine, a daidai wannan lokaci sai suka ruɗar da mutane, waɗannan 'yan Shi'a na Najeriya, cewa bradanci suke irin wancan na Misra. Bradanci na Misra gwagwarmaya ce ta samar da gwamnati wadda ke ƙoƙarin kawar da azzalumai, haka suka fassara abinsu. Amma bradanci na Najeriya gwagwarmaya ce wadda take ƙoƙarin kawar da sunna da ahalus sunna da kawo aƙidar Shi'a. So amma sunan yayi ɗaya. To nakan faɗi so da dama, adamu tamyizi ne, musamman daga malamai na ahlus sunna, musamman salafiyun a ƙasashen Zamfara, Sokoto, Kebbi, su ci gaba da kiran waɗannan 'yan Shi'a da brothers. Ba 'yan brothers ba ne. Inna ma tasattaru bi hadha ism wa tasattaru bi hadha laqab. Sun ɓuya ne a ƙarƙashin wannan, sun kare kansu ne a ƙarƙashin screen ɗin brotherhood, amma ba brotherhood ne irin su Sayyid Qutb da irin su Hassan al-Banna ba. Amma ba ma musun a cikin brotherhood Ikhwaniya ta ƙasar Masar akwai 'yan Shi'a, ba ma musu, amma asalin hadafinsu ba Shi'anci ba ne. Amma su waɗannan brothancinsu hadafinsu shine Shi'anci. Su ina son ku bambance waɗannan abubuwan. Jama'a, an fahimci wannan da kyau? To in kun gane wannan, ga wata nasiha zan yi gare ku. Yiwa Allah zai mai da kai malami nan gaba. Kar ka naɗa rawani ka zauna kana table research ko library research kaɗai. Ka rinka fita field, albahth almaidani, field research. Ka rinka shiga cikin mutane, kana zama da su, kana hira da su, don in ka zo ka faɗi magana da authority, kana faɗi ne kana da yaƙini, ka zauna da su ne, ka san su ne, ka ji daga gare su, ka mu'amalance su, ba wai ka ji ana labari ba, ba wai a'a kai ga abin da kake zato ba. Muhammad Ibn Jarir Tabari malami ne ƙwararre, kamar yadda muka ji karatun da ya gabata, a ɓangaren tafsiri, ɓangaren hadisi, ɓangaren fiƙihu, ɓangaren ilmin rijal. Amma kaga wannan wata dukka ce, gashi sai kuskure ya faru, kuskure mai girma ƙwarai da gaske.
Shine waɗannan sufaye da suka yarda cewa Allah ana ganin shi amma a lahira ko, suna faɗa, suna kafirta waɗancan da ke cewa ana ganin Allah a nan duniya. Sai kuma aka koma aka ce su ma su ne. Don haka ka ji kai tsaye da yake shi Abdullahi ibn Khafif ɗaya daga cikin waɗannan sufayen ne, sai ce yana nuna wannan ya jahilci haƙiƙanin aƙidar ƙwararru daga cikin sufaye. Bai dubi girman Ibn Jarir a nan ya ga cewa bai dace ya danganta mai kalmar jahilcin ba, sai danganta mai saboda yana magana jahilci ne akan wani nitaq, akan wani tsokakken abu, ya jahilci abu. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Saboda haka Ibn Jarir tabari ya jahilci haƙiƙanin aƙidar ƙwararrun sufaye. Wa kana mimman nusiba ila hadha alqawl ba'da an idda'a, ko wa kana mimman nasaba ila dhalika alqawl, na daga cikin waɗanda ko wa kana mimman nasaba ilaihi dhalika alqawla, na daga cikin waɗanda Ibn Jarir ya danganta wannan maganar. Bari ku ji abin ya fito ƙarara da ya zo misali. Ko kun fahimta, jama'a? Misali yanzu sai ka zo ka ce 'yan salafiya su ne Boko Haram. Idan ka zo buga misali sai ka ce kamar su Abubakar Shekau, kamar su Muhammad Yusuf, sai a ce kaga ya jahilci 'yan salafiya. Ka ce 'yan ɗariƙa su ne suke haramta shan rubutu, sai ka ce kamar su Shehu Dahiru Bauchi. Kaga ka kwaɓa abubuwa, ka kwaɓa. Ko kun fahimta? Ina son kawo muku misalin kwaɓawa ne. Sai ka dubi masu faɗa da abu sai ka danganta, sai ka dubi masu yarda haka. Ko kun fahimta? Waɗannan sufaye suna faɗa da cewa za a ga Allah a nan duniya, har kafirta mai cewa ya ga Allah a nan duniya suke, suna kiran shi zindiki. Sai kuma Ibn Jarir ya zo ya ce sufaye gaba ɗayansu sun yadda za a ga Allah a nan duniya. To da ya tashi buga misali daga cikin sufayen, daga waɗanda ya danganta, ba da anidda'a ala ta'ifa, kun ga bayan ya yi ƙarya, bayan ya yi da'awa, bayan ya danganta wannan mummunan magana da waɗannan ta'ifa, sai ce Ibnu ukhti Abdulwahid ibn Zaid, ɗan ƴar uwar Abdullahi ɗan Zaid. To ɗan ƴar uwar Abdullahi ɗan Zaid ɗin nan, jama'a, zindiki ne, ɗan ɗariƙa. To buga misali da shi da yayi, sai aka gane Ibn Jarir ya yi kuskure. Yan ɗariƙa yake so ya ce, sai ya ce sufaye, kuma ya ce dukansu. Tare da cewa wani mai saurare na zai iya cewa shi har yanzu bai gane bambanci ba. Da kaga saurari kasusuwan baya, mun yi bayani da 'yan ɗariƙa da sufaye ba abu ɗaya ba ne, gaba ce riƙaƙƙiya tsakaninsu. To ya kamata a san wannan. Ba shi sai yake cewa wallahu a'lam ko bi mahallihi inda al-muhassilina, ya ce Allah shi kadai ya fi sanin matsayin ainihin wato Abdulwahid dan Zaid a wurin ƙwararrun sufaye. Fa kaifa bibni ukhtihi, to balle kuma ɗan yar uwar tashi. Wato ƙwararrun malamai daga cikin sufaye sun yi kacce-kacce da ainihin shi Abdulwahid dan Zaid, to balle almajirin shi kuma ɗan yar uwar shi wanda ya fi shi zaƙewa akan wannan aƙidar. In ba ku manta ba, mun karanta shi Professor Tuwaijiri yake cewa Ibnu Ukhti Abdulwahid dan Zaid ya ce lam ajidhu. Gashi a cikin wannan dama na ce muku zan zo da bayani insha Allah a cikin ainihin wani tahqiqi ne na Alfatwal Hamawiyatul Kubra, tahqiqin ainihin Abu Malik Ar-Rayyashi Ahmad dan Ali Al-Musanni ya ainihin yi tahqiqin, aka samu ainihin wato wani malami aka ɗibo ta'aliqat ɗin shi, Muhammad ainihin Ibn Ali Aljami.
A cikin shafi na 179 gashi da ya kawo daidai wannan wurin, sai ya ce fil makhtuta, a cikin rubutun hannu na wannan fatuwal Hamawiyya, an ga Ibnu Ukht, an ga Amin Ibnu Ukht. Aminu, kun ji sunan shi, don a nan ana ta cewa wa Ibnu Ukht, to sunan shi Aminu Ibnu Ukht. Wa huwa Bakar, wa huwa Bakar, cikakken sunan shine Bakar Ibnu Ukht Abdulwahid Ibnu Zaid al-Basri, allazi tansibu ilaihi ta'ifatul Bakariya, wanda ɗariƙar Bakariya ke dangantuwa zuwa gare shi. To yanzu kun ga tunda an gane 'yan ɗariƙar Bakariya suna dangantuwa zuwa gare shi, to ga littafan da zaka je ka karanta tarihin wannan 'yan ɗariƙa, daga nan ne sai ka samu cikakken tarihin shi. Ya ce yunzar i'tiqadi firaqil muslimin wal mushrikin, a duba littafin Al-Fakhr Razi mai suna Aƙidojin Ƙungiyoyin Musulmi da Mushrikai, shafi na 69, da kuma At-Tabsir fi Dini wa Tamyiz al-Firqati Najiya an al-Firaq al-Haliki, shafi na 109 na al-Imam al-Isfirayini, da kuma Al-Farq Bain al-Firaq na Malam Abdul Qahir al-Baghdadi a shafi na 350 da ainihin ɗaya. A nan za a ga cikakken bayanin wannan malami da kuma ainihin mummunar aƙidar shi. An gane wannan, jama'a? Sannan sai shi Abdulwahid ɗin, shi kuma ɗan Zaid, wanda ake danganta wancan zuwa ga cewa Ibnu ukhtuhu ɗin, shi kuma ya ce al-Basri zahid. Qala al-Hafiz ذكره ابن حزم في الملل والنحل في جملة الخوارج. Ibn Hazm ya ce yana daga cikin tattaruwar khawarijawa. Yunzar Lisanul Mizan, a duba littafin Lisanul Mizan, gashi nan sai ce wa amma Abdulwahid ibn Zaid, wa amma Abdulwahid ibn Zaid, an gane Abdullahi ibn Abdulwahid ibn Ziyad, akwai wani suna da ya kama da shi, Abdulwahid ibn Ziyad, wanda mu muke magana Abdulwahid dan Zaid. Sai ce shi ku Abdulwahid dan Ziyad, fatarjamahu az-Zahabi fi Siyar. Al-Imam az-Zahabi ya yi tarihin shi a cikin Siyar A'lamin Nubala, mujalladi na 7, shafi na 137. Wa zakara anhu ghayra biɗa ma'a zuhudihi wa ibadatihi wa wa'azihi. Yace ainihin wato tare da cewa dan biɗa ne, sai dai yana da zuhudu, yana da ibada, sannan yana da yawan wa'azi. Wa naqala fil Mizan an al-Imam al-Bukhari qala, Imam al-Bukhari kuwa cewa ya tarakuhu, malaman hadisi sun yi watsi da shi. A taƙaice kun ji tarihin waɗannan ɗa da uban kenan da zaka ce dukkaninsu 'yan biɗa ne. To yanzu kaga cewa daga cikin jimillar sufaye da suka kudurce cewa ana ganin Allah a duniya da lahira har da wannan, to shi nuna maka ba sufaye yake ya kamata ya faɗi ba, 'yan ɗariƙun sufaye ya kamata ya ce. To wannan yana daga asalin abin da muke ta kira zuwa gare shi, shine ƙoƙarin iya tantance abubuwa a wajen ilimi, ƙoƙarin iya tantance abubuwa a cikin ilimi. Amma rashin tantancewar ko alama ce ta rashin ƙwarewa a cikin ilimi. To kuma tantancewa dangane da firak da milal da nihal, to sai ka natsu, saboda 'yan biɗa gaba ɗaya akwai inda suke kama da juna. 'Yan Shi'a in ka kalle su, ka kalli 'yan ɗariƙa, akwai inda suke haɗuwa. In ka kalli Khawarij, ka kalli 'yan Shi'a, akwai inda suke haɗuwa. In ka kalli 'yan Shi'a, in ka kalli 'yan ɗariƙa, in ka kalli Murji'a, akwai inda suke haɗuwa. Ko kun fahimta, jama'a? Don haka za ka ga babu mai sukar Ahlus Sunna sai ɗaya daga cikin waɗannan. Isu isu tun da kake baka taɓa jin Dahiru Bauchi yana sukar 'yan Shi'a ba. Mutum irin Sharif Saleh da muka zauna da shi yau kusan shekara 8 a gidan shi, sai ce gaskiya shi bai san ana shi'anci a Najeriya, ana zagin sahabbai ba. Sai na ce mishi, amma yana da masaniyar ana zagin waliyai? Sai murmushi, sai ce mu bar wannan magana dai. Na ce mishi a'a. Ya ce to akwai dai masu yin maganganu waɗanda ba su karata ga wasu auliya wallahi. Na ce to mu kaddara sahabbai a dawo da su ƙasa, A rage musu daraja, a ɗauke su daidai da irin waɗannan waliyan suke. To suna daga cikin jumlar waɗanda ake zagi a Najeriya. Abin da za ka ce, ya za a ce mutum irin Sharif Saleh bai san ana zagin sahabbai a Najeriya ba? Ya sani, sai dai ba ganin wannan a matsayin matsala. Amma in ka zo kana magana akan Shehu Tijjani, yanzu labari zai kai gare shi, ai ga wasu sun bayyana suna zagin waliyai. Ba sahabbai ba a kai musu labari, kuma an kai musu labari ya ce wani. Don haka daga ƙarshe sai ce shi yana ganin zagin sahabbai ba wani abu ne, siyasa ce kawai. Na ce habba za siyasa ce. Mutum ne zo ƙofar gidanka yana zagin ubanka, ya ce wani abu ne kawai, siyasa ce. Ma'anar siyasa wai so yake bata maka rai kawai. Za ka ƙyale? To na haka ne muku nasiha jama'a, a babi na ilimi, idan har za ka yi magana akan wasu mutane ko, kar ka yi magana dan ka ji daga kaset ɗin wani kawai. Allahumma sai in irin waɗannan firka sun yi inkiradi, wato idan sun ɓace a duniya ba su, ko kuma ba inda za ka iya kaiwa gare su. Misali, ƙadariya irin na farko yanzu ba su a duniya, ko kuma ba a da labarinsu. Su ne waɗanda suke cewa innal amra unufun, al'amarin Allah yana farawa ne daga sanda ya faru. Ma'ana ilimin Allah na farawa ne daga sanda abu ya faru, ba kafin faruwar abu ba. Ma'anar wannan magana ita ce, Allah Maɗaukakin Sarki yana da ƙaddara a cikin halittun shi. Sai suka ce a'a, ma'ana ba wani tsari a cikin halittun Allah. Sun yadda Allah ne ya halitta, amma me Allah ya tsara? Wance za ta haifi tagwaye, wane zai auri wance, wance za ta ainihin yi kaza, wane zai yi kaza. Suka ce wannan Allah ba shi da ilimi, ilimi korarriyar siffa ce ga Allah. A ƙarƙashin wannan bai san me zai faru ga bayi ba sai in abin ya faru. To daga sanda ya faru ne, daga nan ilimin Allah yake farawa. Misali, daga lokacin da motar ka ta faci, ai a lokacin ne ka san ta yi faci, amma kafin ta yi baka san za ta yi ba. Sai suka ce wai haka Allah ma. To kaga wannan kafirci, duk wanda ya faɗa haka ya yi ridda. To irin waɗannan yanzu ƙadariyar, to babu su ainihin a duniya. Imamun Nawawi ma ya furci da wannan, wallahu alam. To idan ka tashi bincike game da irin wannan ko, to sai ka yawaita karatu a littattafan malamai da ke magana akan firaq. Amma bari baka shawara, daga cikin mutanen da Allah ya sanar da su game da ilimin firako akwai Ibnu Hazmin. Ibnu Hazmin Allah ya mai baiwa game da ilimin firaq, ba don kuma ba saboda wallahu alam, banda ilimin addini da ya yi ilimin boko, banda nan ko asali a boko dama ya karanta sociology ne da psychology, kuma ƙasarsu tana cike da mabambantan aƙidojin mutanen duniya. Ita ce ƙasar Andalus. Don haka yana ganin ire-irensu ne suna mu'amala. Don haka ko yanzu ƙasar Spain ba addinin Kiristanci ne dame su ba, kuma babu wani addini ƙwaya ɗaya da ya dame su. Kowa yana yin abin da ya ga dama ne na addini, ko da ya ƙudurta cewa shi Kirista ne, amma ba ka samu yana da wasu aƙidoji da wasu beliefs da wasu abubuwa, saboda asalin ƙasar kwamacalar aƙidoji ce. Ibnu Taimiyya sai ya lazimci littattafan Ibnu Hazmin wajen karatu, sannan da ilimin da Allah ya ƙara mishi, sai ya zan Ibnu Taimiyya ya ƙware. To kaga waɗannan mutanen guda biyu, idan kana son ka samu cikakken ilimi akan masaniya game da mutane ko, to ka karanta littafansu. Akwai wata magana mai muhimmanci da na ɗauko na karanta a cikin kaset ɗin Karan Bana Maganin Zoman Bana. Na karanta ta ne don in ja hankalin musamman ɗaliban ilimi. Wallahu alam, ban sani ba ko hankalinsu ya jawo. Majmu'ul Fatawal Kubra ta Ibnu Taymiyya ne na ɗauko. Ibnu Taymiyya yake cewa 'yan Shi'a sun fi kowa munin magana, amma ba su da jur'a wajen aiki. Khawarij Suna da magana mai sauƙi, amma suna da jur'a wajen aiki. Khawarij yanzu ya ce kafiri ne kai, eh, to minti 2 ya kai ka lahira. Ɗan Shi'a ko in ma zai kafirta ka, sai in ya ga dandazon yan uwan shi. Idan ko ya samu kanshi inda ba wani kariya, to zai ce kafi kowa musulunci kai, amma a zuciyar shi kuma ya ƙudurce kai kafiri ne. Ɗan Shi'a zai iya buɗe baki ya tsine wa Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar, kaga yana da munin magana, amma wajen aiki fa, idan ka ga ɗan Shi'a ya kashe wani, sai ya tabbatar in ya kashe ba za a kashe shi ba. Amma Khawarij, idan har zai samu damar ya kashe, ya tabbatar zai kashe sannan a kashe shi, shi haka ma ya fi so. Shi yasa yau wata 2 da suka yi taro wajen su 1000, aka cewa zai je kashe Shehun Borno, mutum 200 suka ɗaga hannu. Mutum 200 sai aka ware su, kowa yadda zai je kashe Shehun Borno. Aka zo aka yi ƙuri'a, aka yi ƙuri'a, sai ta faɗo kan mutum ɗaya. Sai da aka kwana 3 a nemi shi murna. Yana da yaƙinin in ya je kashe Shehun Borno ya kashe, za a kashe shi, to amma dai tun da zai kashe, to madalla. Ya je bai yi nasara ba, aka sake zuwa aka sake tara su yau sati 2, wa zai kashe mai fika, sarkin fika? Haka suka sake ɗaga hannu, aka sake samun guda ɗaya ya ci wannan ƙuri'a. Aka tura shi je cikin masallacin Juma'a a garin Fatasko, shi ma bai nasara ba, a kama shi. Yanzu haka suna nan suna wani taron. Ku bi kasusuwan mu gaba. To kaga menene jur'a wajen aiki? To Khawarij, ka duba Ibnu Taymiyya, wannan magana yau shekara 600 da ta gabata, amma magana tana nan daidai. To kaga masana kenan, masana kenan, saboda su ba suna faɗe ba ne kawai saboda sun gani a wani littafi, a'a, suna ayashantar, suna mu'amalantar waɗannan mutanen ne su tabbatar da haka. In suka zo suka rubuta, sun san abin da suka rubuta gaskiya ne, ba sa shakka. Haka ya kamata duk mai bincike ya yi. Amma ka zo ka yi bincike, ka yi magana yau, gobe, jibi, wata 2, wata 3, ta tabbata shirme ce, ka zama ɗan jarida. Domin aikin jarida shi ya gaji haka. A aikin jarida dama babu mamaki in ka zo ka faɗi rahoto yanzu, ka yi ta'aliƙinka, gobe in wani abu ya faru ya juye akasin abubuwan da ka faɗi, ba a zargin ka, sai a ce dama ka bayar da latest ne a lokacin, yanzu kuma ga latest, yanzu wata latest ɗin ce, jiya ga yadda ta nuna, yau kuma ga sabuwar nunanniya. Na haka ko ta saba, sai a ce a ita jiya ce waccan, a jiya ba kai kuskure ba, a yau ne kai kuskure. To tun da jiya ta wuce, mecece ta yau? To a jarida ba wannan, amma a musulunci ba yadda lallai kai irin wannan. Allah ya kiyaye. Sai mu dawo mu ci gaba da karatun littafi. Na'am.
Su waɗanda masu bin ɗariƙun sufaye da suke
Na'am.
Su ne malamai ke ta'abiri da gulatu sufiya?
Su ne ake ta'abiri da gulatun sufiya, su ɗin ne masu ɗariƙun sufaye. Allah ya kiyaye. Na'am. Bari ɗan karanta wata magana kaɗan nan da shi Professor Tuwaijiri ya ka a lamba ta 10, da yake cewa wa zakar al-Ash'ari, al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari. To duk sanda ka ji an ce al-Ash'ari ya faɗi magana game da wasu 'yan ƙungiya ko, to ka duba littafin shi mai suna Makalatul Islamiyyi, maganganun masu bin musulunci, wa ikhtilafil musallin, da kuma inda masallata suka saba. Sai ta ne muku bayanin me yasa ya sanya littafin suna haka. Amma littafin yana ɗauke ne da bayanin aƙidojin musulmi da saɓanin masallata. To a ciki Ash'ar ya ambaci cewa anna ashaba Abdulwahid ibn Zaid, su mabiya Abdulwahid dan Zaid ɗin nan, kanu yaquluna, sun kasance suna cewa inna Allaha yura ala qadri al-a'mal, ana ganin Allah a bisa gwargwadon aiki. To kun ga wannan magana da yake faɗi ko, idan ka san 'yan ɗariƙa a Najeriya, 'yan ɗariƙa na gaskiya, ba waɗannan iyayenmu ba waɗanda ke neman cefane ba, su ba, su Ɗahiru Bauchi asali su ne 'yan ɗariƙa, su Sharif Saleh asalin waɗannan su ne 'yan ɗariƙa.
Waɗannan tsofaffi da kake ganin su galabaitattu a gefen masallatai, rabu da su, ba 'yan ɗariƙa ba ne, 'yan abiyar rima a sha kiɗa ne. Izala ce ma ta shigar da su ɗariƙa. Don Izala da ta zo, daga cikin kuskuren da aka samu shine in baka shigo Izala ba sai a ce kai ɗan ɗariƙa ne. Man lam yakun ma'ana fa huwa fidduna. To shikenan, waɗancan suka ce to shikenan, mu ma 'yan ɗariƙa ne. 'Yan ɗariƙa kuma suka ce ku zo. Idan suka zo suka ga ana ɗariƙa sai su ce a ba za su yi ba. Kharajna min ad-dunya wa nahnu min ahliha, falasna min al-amwati fiha wala al-ahya. Su an fidda su daga Izala, su kuma ba su shirya su karɓi ɗariƙa ba. In aka zo ana Allah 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 haka ba sa yi. Ga su ne yanzu a nan jibge, za su shiga su yi sallah a masallacinsu. Su masu masallacin sai zo su yi ta wannan wazifa suna yi suna yi. Su kuma waɗancan sai su tafi gida. In suka da sallah isha suka leƙo sai ba ana yi, sai ka ji sun yi tsaki. Kaga ba su yadda ba. Ku kuma kun toshe ƙofa, kun ce ba za su samu wurin ku ba. Ko kun fahimta ta ba? To shi ne asalin abin da ya faru. Waɗannan tsofaffin asalin Izala ce ta shigar da su ɗariƙa, amma ba 'yan ɗariƙa ba ne. Kuma suna sallah wurin su fa bai mai da su 'yan ɗariƙa ba, saboda jahilai ne. Don haka kana buƙatar kullum ka karanta littafin Ɗan Huɗu, Tamyizul Muslimina min al-Kafirin, don ka iya bambance musulmi. Akwai musulmi jahili, akwai musulmi ɗan al'ada, akwai musulmi wanda yake yayi ridda, akwai musulmi kaza. Gashi nan ya sannafa mutane nau'i takwas. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To sai irin waɗannan 'yan ɗariƙun, ka gani, mabiya Abdulwahid ɗan Zaid, cewa suke inna Allah yura ala qadril a'mal, ana ganin aiki ne Allah ne da gwargwado yadda ayyuka suke. Ma'ana, idan kana da kyawawan ayyuka ko, to za ka ga Allah da jiki mai kyau, mai sura, to aikin ka yayi kyau kenan. Shine fassarar wa abud rabbaka hatta ya atiyakal yaqin. A wurin yan ɗariƙa nake fassara muku ayar. Kun san yan ɗariƙa suna da tafsiri. To na daga cikin inda suke tafsiri ko, za ka yi ta bauta wa Allah, za ka yi ta bauta wa Allah har sai yaƙini ya zo maka. To yaƙini shine za ka ga Allah ala surati amalika. To idan har ka ga Allah ala suratin hasana ko bi ahsana sura, to ka samu yaƙini. To ka daina bauta Allah, don kai ma ka zama huwa anta. Shine ka kai yaƙini kenan, ka kai magariyar tikewa. Ko kun fahimta? To shine abin da suke faɗi. Faman kana amaluhu afdala ra'ahu ahsana, wanda aikin shi ya fi falala ya ga Allah da mafi kyawun kama. Wanda aikin shi ya munana, haka zai ga wata halitta ga ta nan, subhanallah. Malam ya ce a duba Maqalatul Islamiyyin na shafi na 213. Mu koma cikin doron littafi. Malam ya ce walaysa idza ahdatha az-za'igu fi nihlatihi qawlan nusiba ila al-jumla. Yace ba wai daga wani karkatacce ya ainihin ƙirƙiro wata ainihin magana a cikin ainihin wato aƙidar shi, sai kuma a danganta mishi wannan magana a jimillance ba. Ku duba, walaysa idza ahdatha az-za'igu fi nihlatihi qawlan nusiba ila al-jumla. Ba wai dan an samu wani karkatacce a cikin ƙungiyar shi ko ɗariƙar shi ya ƙirƙiro wata magana, to sai kuma a danganta wannan magana a jimillar dukkan waɗanda ke bin abin. Yanzu kun san me yake cewa? Da a cikin mu masu bin manhajin salaf za a samu wani yayi wata mummunan magana, to ba za a ce duk 'yan salafiya haka suke ba. Amma a tsari kuma ko, idan wanda ɗan salafiya ne ya yi mummunan magana ko, idan ku salafiya kuka san ba daidai ba ce, ku fito ku yi inkari. Idan kuka yi shuru, to daga cikin malamai akwai waɗanda suke cewa a danganta wannan magana zuwa gare ku. Daga ciki akwai Ibnu Taymiyya a cikin Minhajus Sunnatin Nabawiyya, ya ce idan har wani daga cikin ƙungiya ko wasu daga cikin ƙungiya suka ƙirƙiro wani abu kuma aka yadda da wannan abun, to za a iya danganta shi a jimillar bin wannan abun. Misali, a cikin babi na literature, wato na adab, Ana iya ɗaukan haka. Misali, yanzu kun ga duk Najeriya ba ƙabilar da take sa shirt. Duk Najeriya babu ƙabilar da a al'adarta take sa shirt. Ana nan yanzu aka zo wurin kiɗa, sai ka ga wani yaro ya zo an aje shi da ganga, sai gan shi da shirt. To da a ce su manyan shi waɗanda su suka ɗauro rawani da babban riga suna son abin ya tafi a bisa al'adar da suka gada, da sai a ce a ba shirt zai sa ba, sai a ce je sa binjima ko ya shara. To sai suka bar shi ya sa shirt, sai tafiyar ta tafi a haka. To ana nan in ka zo za ka yi rubutu a kai, ka in ka zo za ka yi rubutu sai ka ce a da 'yar shara ko binjima ɗan kutuku yake sawa, ɗan kutuku wanda shi kawai za a aje shi ne ta yi haka. Ina fata an gane. To sai ka ce sai al'ada, ka ji, sai ka ce sai al'ada su ta canza, sai suka koma suna sa shirt. A lokacin karka ce shirt ba al'ada su bace, sai ka danganta saboda mai tsawon lokaci sun karɓe ta. 'Yan dambenmu da ba sa sa jeans, ba sa sa ainihin tracksuit. Yanzu sai ka ga ɗan dambe a filin dambe ya sa tracksuit, sai gan shi da shirt ya nannaɗe ta. In tafiya ta tafiya za ka iya danganta wannan zuwa ga al'adunsu. Waɗannan rigunan da mu muke sawa a yanzu, mu da ake kira ustazai, da ba a san wani mai kishin addini ko mai son addini ko ɗalibin ilimi da sanya irin waɗannan riguna ba, ba a san shi ba. Rigunan mutanen shi kawai ke sawa. Daga baya ustazai sai suka fara sa dogayen riguna irin na Larabawa, suna kawo hula irin ta Larabawa suna sawa. Shikenan yanzu duk inda aka ga mai wannan shigar a ƙasar Hausa ko Bare-bari ko Nufawa ko Yarabawa ko Ibra ko ina, sai a ce me? Sai a ce ustaz. Ko bai da gemu, ban san ko kun lura da wannan, sai a ce ustaz. Su kansu Larabawa ba su gaji sa waɗannan rigunan ba. Balarabe zani yake ɗaurawa, ya kawo mayafi ya sa, kamar yadda yanzu kake ganin mutanen Ghana. Da haka ya sai ga lecturer a Ghana, sai gan shi ya shigo aji da zanin atamfa, ya kuma nannaɗe kamar yadi uku ya ɗora a sama. Sai ka ɗauka lafiya, a'a, ya haɗa babban riga ne nan da shakwara da wando da komi ya haɗa haka. Sai ka ga ɗan majalisa a cikin majalisa zai gan shi da zanin atamfa. Kwame Nkrumah ya taɓa zuwa haka Najeriya, su Sardauna suka yi ta mamaki, istaghrabu jiddan. Kwame Nkrumah, shugaban ƙasar Ghana, ya zo ga waya lafiya ka ga wata ƙasa, wata ƙasa da zanin atamfa kamar ka gari ya waye. A gari ya waye, mun namiji sai ɗaura zanin atamfa, an san bai gama shirya ba ne. To shugaban ƙasa daga Ghana zuwa Najeriya ka to da zanin atamfa, al'adar su haka, ya haɗa bayu ne kamar yadda kai Sardauna ka sa abin nan. Ko kun fahimta jama'a? Ana danganta mutane zuwa ga aƙidar da aka ƙirƙiro a cikinsu suka yi shiru. Don haka kun ga mu da ke rubuce-rubuce akan makarat, idan 'yan ɗariƙar Najeriya suka ci gaba da yin shiru game da zagin sahabbai, ko nan gaba za ku ji muna danganta cewa daga cikin aƙidar 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya na Najeriya shine zagin sahabbai. Gaskiya zan gaya muku, ni na rubuta haka, har na rubuta, ba abin da ya shafe ni. Sabon ta'aliki na da ne risala ko har sai da nace tambihun wa mimman ittahamnahum bisabbi sahaba wa la'anihim fi biladina al-hausawiyya al-qadiriyyin wa tijaniyyin lisukutihim bidhalika ala ru'usi manabirihim fi masajidihim. Haka ne ta'aliki dogo akai, ba abin da ya shafe ni. Haka ko mutuwa ne ya riga ya zauna haka ba zai sharu ba, sai dai a ƙasa kai ma kamin irin ta Ibnu Jarir, amma ba zai sharu ba. Na riga saboda ina da yaƙini ne. Yanzu wannan zindiƙin maraya a ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya bayyana, amma arne ɗan Shi'a ne. I ɗan Shi'a ne, amma a 'yan Tijjaniya ya bayyana. Sannan har yau baka ji wani ɗan Tijjaniya ya fito ya yi mishi raddi ba. Wancan zindiƙin yaron Abdul Jabbar ɗan Kano, ɗan gidan Nasir Kabara, ɗan Shi'a ne.
Amma a 'yan Ƙadiriya ya bayyana, ya kana ya tasattaru. Duk waɗannan na daga cikin daƙa'iq a tarihiyya waɗanda ya kamata a sani. Hatta shi kanshi Nasiru Kabara ko nahnu nattahimuhu birrafdi, muna tuhumar shi da shi'anci. Nasiru Kabara yana da wasu ɗabi'u da wasu al'adu na 'yan Shi'a a cikin aƙidarsu, a cikin aƙidar shi. To kaga yanzu wannan magana tamu idan ta tafi Baghdad, sai a ce a kuskure ce, 'yan Ƙadiriya ba sa zagin sahabbai. To don haka sai ne ƙaidi, sai na ce fi biladina hausawiyya a Nijeriya shimaliya ne wannan ƙaidin, don karkace a mu a wurinmu ba, sai a'a, sai a ce ya ce a garinsu, a ji a bincika. Ko kun fahimta jama'a? To dole ne ku tashi ku yi karatu, saboda wannan da'awa salafiya ko yaɗawa ce kuma defense ce, a yaɗa sunna a kuma kare bid'a kar ta shigo, kuma faɗa da 'yan bid'a salo yake ɗauka. Shekarun baya kullum fitowa muke muna maganganun Shi'a. Yanzu sai a ce Albani ya yi shiru, yanzu ya daina magana. A'a, mu ba irin yadda malaman Izala ne suke. Har yau malaman Izala sun dare magana ɗariƙa ba sai a'a, yanayi yana canza sai kuma salo ya canza. Yanzu rubuce-rubuce muke yi, rubuce-rubuce muke yi, saboda yanzu abin ya canza salo, shine mu ma muka canza. Amma masu saurare su da yake ba su sa su ta saurare, yanzu ba a magana akan Shi'a. Yanzu kuma yawaita, kuji, yawaita maganganu akan Shi'a yanzu bai da wata fa'ida mai yawa. Yawaita, amma yana da kyau a rinƙa yi, amma yawaitawa. Amma a da yawaitawan yana da yawa. Haka a da yawaita maganganu game da ɗariƙa ya yi amfani, amma yanzu yawaita maganganu game da ɗariƙa ko bai da amfani. Yanzu salo ya kamata ya ɗauka na rubuce-rubuce. Saboda haka ku kiyaye, da haka dole sai an gina mutane da za su iya dacewa da da'awa a mabambantan wurare da ƙasashe da irin mutanen da suka samu kansu. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Malam yake cewa kazalika fil fuqaha'i wal muhaddithina, haka nan a cikin malaman fiqh da malaman hadisi. Laysa man ahdatha qawlan fil fiqh aw labbasa fiha hadithan yunsabu dhalika ila jumlati al fuqaha'i wal muhaddithin. Ba za a ce duk wanda ya kirkiro wata magana, wata magana da ba daidai ba a cikin fiqh, sai a ce duk malaman fiqh sun ce. Ku ji, a ce duk malaman fiqh sun ce ya halatta ka yi fitsari a gwangwani ka zuba a cikin kogi. Saboda an samu wani babban malami faqihi mujtahidi, Abu Muhammad Ali ibn Hazm al-Zahiri, ya ce Annabi ya hana a yi fitsari a cikin ruwa, amma fa babu inda Annabi ya hana a yi fitsari a gwangwani a zuba a ruwan da yake a kwance. Da haka ya ce in kai fitsari a cikin ruwa kwantacce ka saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma idan ka tara gwangwani ko buta ko kofi kai fitsari, in ka watsa a ciki, ya ce wannan babu laifi. To yanzu ba za ka danganta wannan magana zuwa ga malaman fiqh ba ɗaya ba. Hakanan aula basa fiha hadisan, ko a samu wani malamin hadisi ya rikita wani hadisi, hadisi ne sahihi, da ya tashi sai ya rikita hadisin wajen riwaya, ya kwan gaba kwan baya, ko ya kawo wani abu, yunsabu zalika ila jumlatil fuqaha wal muhaddithina, sai a danganta haka zuwa ga jimilla ko dukkanin malaman fiqh da malaman hadisi. Wa'alam, ka sani ya kai mai karatu, anna alfaz as-sufiyya wa ulumuhum takhtalifu, lafuzza na sufaye da kuma ilmomin sufaye to sukan saba da juna. Fayutlaquna alfazahum ala mawdu'atin lahum, sukan faɗi kalmomin su su yi itlaqin su na lafuzan su ala mawdu'atin lahum, a bisa wasu mawdu'ai, wasu topics, wasu darussa, wasu manufofi nasu, wa marmuzatin, da kuma wasu abubuwa waɗanda in ka ga abin to ramzu ne. Misali, yanzu ɗazu na ce ustazu. Ita kalmar ustazu a ilmance ma'anarta daban, amma yanzu a wurin jahilai me ma'anarta? Mutamassikun biddin.
Nashitun fil ilmi, mai nishaɗin ilimi, mai riƙon addini. Shi yasa wata professor motaran tana karantar da mu turanci, ta mai tambaya, sai na miƙe ne magana, sai yadda ne magana ne, yaya ne ya ɗauke ta ne, ta ce, "Ustaz." Sai na ce, "I'm sorry, prof, I'm not an ustaz." Sai ta ce, "What?" Na ce, "Yes." Yeah. "You are not ustaz?" Na ce, "I'm not ustaz." "What are you?" Na ce, "I'm Muhammad." Na ce, "Oh, you are ustaz." Na ce, "I'm not ustaz." Sai ta ce, "Okay. What's the meaning of ustaz?" Sai na ce, "Professor." Sai ta ce, "Well?" Ta ce, "Yes." Logic ne mata, na san abin da take nufi, amma na ki yadda da abin da take nufi da yawa. Ustazu a ilimi ana nufin babban malami a da, tun a da da babu digiri, digiri na biyu. A da an suka ce ustazu wani, suna nufin babban malami. Daga baya sai aka ɗauki kalmar Ustaz ɗin, sai aka mai da shi babban malami a jami'a shine professor ko emeritus. Ana nan sai kalmar ta dawo cikin gari da ma'anar mai riƙon addini. To yanzu kaga amfani da kalmar Ustaz, ha? Yanzu ta zama wani ramzi ne a wurin mutane da an ce yanzu na ga wani Ustaz ya wuce nan. Idan ka tafi ƙasashen Laraba, Saudiya, Hijaz, Makka ko Madina, su kuma sai ka ji an ce mutawwa, mutawwa, ya ce mutawwa, ma'ana wai mai taɗawu'i. Wato wannan saboda addini shi har ya gama farilla, yanzu taɗawu'i ma kawai yake, shi ya ce mutawwa. Na fata an gane mutawwa, mutawwa, wai mai nafila. Yanzu shi wannan ya gama farilla tuni, yanzu kawai nafila yake yi. Ina fata an a wani dattijo mun haɗu, ya ce shi ma yana da ya ne inda wala zai kun mutawwa kira kira mutawwa. Ko shi ma yana da yaro yana nan da ɗan gemun shi haka, mutawwa, shi ma yana cikin ƙungiyar mu, kullum yana da Qur'ani aljihun shi. Ya ce ya ba ƙungiya ba ce, shi ce ake ƙungiya ce, kowa da Qur'ani da magogi a bakin shi, brush, abin nan, asuwaki, kuma ya wanke wandon shi, ya aje gemu, shi ta yake ƙungiya ce ake shiga, dan shi ya je ya shiga. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Abin da wannan malami yake cewa, su waɗannan irin sufaye suna da kalmomi da lafuza waɗanda da ilmomi wanda suke da ma'anoni saɓanin abin da aka sani, wa isharatin, suna da wasu kalmomi na ishara, tajiri fi ma bainahum, waɗanda ke gudanuwa a tsakaninsu. Misali, in kana cikin yan ɗariƙa, in kai ba ɗan ɗariƙa ba ne ko ana zuwa da kai, sai ka ji ya ce munkir. Wannan munkir da ya ce ɗin nan, munkir ɗin nan, yana cewa ƴan uwan shi kai ba ɗan ɗariƙa ba ne. To ishara ce kar su saki baki suna maganganu, yana cewa munkir. To iya mu da yake ba iya larabci ba ne, sai ka ji ana cewa munkari. Ya amma asali masu ilimin su munkir suke cewa. Kamar yan Shi'a, kana zama cikin su, idan kai ba ɗan Shi'a ba ne, wanda ya zo da kai sai ce mukhalifo. Da ya ce mukhalifo, da ya ce mukhalifo, to su sun san me yake nufi, tajiri bainahu. Don haka su sauran sai su zama alert, sai su natsu. Mukhalifo, da an zauna da kai wajen an ce mukhalifo, mukhalifo, kai baka san me aka ce ba, a'a, an faɗe ka ne. In yan riga ne sai a ce munkir, shikenan sai a ci gaba da hira, ba za su taɓa yin wata kalma ta zama kuskure ba. To kaga mu kuwa salafiya ba mu da za ka yanzu sai ka zo da ɗan ɗariƙa nan, sai ka je yan salafiya sai su saki baki su ta sharaf sharaf, sai da bayan ya an faɗa, Allah ya kiyaye. To shine malam yake cewa wa'alam anna alfaz as-sufiyya wa ulumuhum takhtalifu, fayutliquna alfazahum ala mawdu'atin lahum. Sukan faɗi wasu lafuzza nasu da wasu manufofi waɗanda ke wurinsu, wa marmuzatin, da wasu alamomi, wa isharatin, da wasu isharori, ta jiri fi ma bainahum, waɗanda ke gudanuwa tsakaninsu. Faman lam yudakhilhum ala tahqiq. Kun ji jama'a, waccan magana yake yi ta wancan malamin. Faman lam yudakhilhum ala tahqiq, wanda bai shige su ba a bisa tantancewa, wa nazala ma hum alaihi raja'a anhum khasi'an wa huwa hasir. Bai ainihin wa nazala ma hum alaihi, bai tsaya ya sassauko zuwa ga abin da su suke a kai ba. Shine ne Idan ka shigo cikinsu ko, to ana nufin ka bararraje ka zama irinsu. Misali, yanzu kana cikin 'yan ɗariƙa, akwai kalmomin da su suke yi waɗanda kana cikin 'yan Izala da sauran ahli suna ba irinsu ake ba. Ka ji ya ce, "Don manzon Allah ka bani kaza." Sai ka ji wani ya ce, "Allah ƙara manzon Allah daraja." Ko kun fahimta jama'a? To dubi, in ana tafsiri, ahli sunna za ka ji suna "Allahu akbar, Allahu akbar." To Izala kenan, ahli sunna. To in yan dariƙa ne, sai ka ji wani ya ce "Allahu." Ko kun fahimta? Sai ka ji wani ya ce "Rahmanu." Yawwa, to yan dariƙa. Ko kun fahimta jama'a? To shine, to za ka yi, in kana so ko za ka yi nuzuli ne cikinsu. Shine nake gaya muku ran nan. Yanzu ina so in je Kaulaha. To yanzu za ka je Kaulaha, kana so ka yi a fahimce ka, ka fahimta, kar ka tafi da wannan rigar. In ka tafi da wannan rigar, yanzu suna da Boko Haram a ƙasar. Kana zuwa da wannan rigar, za su ce Boko Haram ne, ba za ka shiga hubbaransu ba. Saboda waɗancan da suke ce Boko Haram a ƙasar su, kwanaki sun je sun kore su daga hubbaran Timbuktu. Sun je sun kame wurin, sun rushe hubbaran kawai. Ko kun fahimta? To masu irin wannan rigar ne da ɗagaggiya haka, komi da komi haka, da gemu irin wannan. To ba gemun ne matsala ba, wannan irin shigar ita ce matsala. To in ka shiga cikinsu, kana so ka fahimce su ko, labudda an tatanazala ma hum alai. Shi na ce zan kawo kafceciyar riga sai in sa, in kawo wani rawani haka, in yi wani haka, sannan kawo majanyi in saki ɗaya nan. Ko kun fahimta? To in ka taho haka, kana zuwa sai ga wani ya zube saboda ya ga shehi. To amma in ka taho haka ko, to wallahi gudu zai yi, yana ganin kawai bam ne. To ina son fassara muku yaya yake fassara, ba lallai hakan da na faɗi ba, amma ina son kusantar muku da fahimtar ne. Wato in kana son ka san waɗannan mutanen ko, to sai ka shige su da tahqiq. Na ɗaya, na biyu, sai ka sassauto. Kada daga zuwa kuna hira ka ce, "To amma na ga wata mala, wannan ai bid'a ne." To ba hira. Baka ji wancan Sheikh Musa Alkahira ba na Nijar? Dan jarida ai ya shige su ne bitaki da ya je ya zauna gaban su. In yana tambaye shi, "To yanzu alaga wata malam, ana iya kaza?" Sai ya ce, "Ƙwarai da gaske." To kaza kuma fa, akar makalla, yanzu hatta mu ƙananan muridai za mu iya? Yawwa, hatta mu ƙananan muridai, kaga muridai muna iya? Sai ce, "Ƙwarai da gaske, je ka ka gwada. Idan baka ga Allah bayan kwana 40, ka zo ka tsine min albarka." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shine malam yake cewa, faman lam yudakhilhum ala tahqiq, wanda bai shige su tare da tantancewa ba, wa nazala ma hum alaihi, bai kuma ainihin sassauko ya sauka ƙasa zuwa ga abin da suke a kai ba, kuma ya ce yana son ya magana game da su, to raja anhum khasi'an wa huwa hasir, zai dawo daga cikinsu yana mai kaskantuwa a halin ya yi asara zaman shi da su, bai fahimci komai game da su ba. Ba za ka fahimci komai ba game da su, saboda tun farko ga yadda ka zo. Summa zakara itlaqahum lafzar ru'ya bitaqyid. To sa'an nan sai shi Malam Abu Muhammad Abdullahi dan Khafif ko, sai ya ambaci lafazin ganin Allah a wurin su sufaye, amma da ƙaidi, ba wai kawai ana ganin Allah ba. Ya ce sufaye na gaskiya suna ƙaidi. Faƙala, sai ya ce, kafirun ma ya ƙuluna, so da dama sai ka ji mutum ya ce ra'aitullaha, na ga Allah. Wa zakara an Muhammad ibn Ja'far ibn Muhammad qawluhu lamma su'ila har ra'aita Allah hina abattahu. Aka tambayi wannan malamin, za mu zo mu karanta tarihin shi kaɗan nan insha Allah. Aka ce mishi, ala gafarta malam, lokacin da ka bauta wa Allah ko ka ga Allah? Kala, sai ya ce ra'aitu Allah summa abattuhu. Wato ana tambaye shi ne, da ka bauta wa Allah daga ƙarshe ka ga Allah? Sai ya ce a'a, aini sai da na ga Allah tukuna na bauta mai. Su ko suna cewa ne da ka bauta wa Allah, bauta te bauta, ka ga Allah? Sai ya ce a ai shi tun kafin ya fara bautar ne ya ga Allah, sannan ya bauta Allah. Wannan gaya ce a ɗariƙa. Wato in ma har sai ka bauta wa Allah sannan za ka gan shi, to baka kai ba. Shi da ike ya kai, ya isa, ya cika, Sai da ya ga Allah tukuna sannan ya bauta mai. Wato shi ba lalube yayi ba, ya bauta a dahir ne. Ko kun fahimta? Faqala sa'il, sai mai tambayi ya ce, kaifa ra'aitahu? To yaya kaga Allah? Faqala, sai ya ce ko lam tarahu al-uyun bi tahdid al-iyan. Ai idanuwa ba su taba ganin Allah da irin kaidi na gani na ido, walakin ra'ay ra'ako walakin ra'atuhu al-qulub bi tahqiq al-iqan. Sai dai zukata ne suka ga Allah saboda tabbatar da yaƙini. Wato in ka samu yaƙini, to da zuci sai ka ga Allah, sai ka ga kamar ka gan shi da ido da ido ne. Allah ya sa kun fahimci waɗannan maganganu. To yanzu ka ga a nan yana faɗin cewa kenan waɗannan da ke cewa ana ganin Allah, su ma sukan ba da wata ma'ana ta nufin ganin Allah. An fahimta jama'a? To waɗannan su ake kira alghazatu sufiya. Alghazatu sufiya wato maganganu irin na sufaye. Idan kai ba sufi ba ne, sai su ce dan me ba za ka iya fassara maganganun su ba? A lokacin da zai ce maka na ga Allah, na ga Allah, misali za ka ji Ɗahiru Bauchi yana yawan kafa hujja da wata kissa. Sha'arani ya kata Abdulwahab a cikin littafin shi Tabaqatul Kubra. Wata rana cikin tafiya da wani sufi, ana zuwa sai haka, sai ya ce Allah ku na nan. Ya tsalle wani wuri sai ya ce na taka Allah ku. Sai suka kashe shi, suka ce ya rudda. Ɗahiru Bauchi da sufayen ɗariƙu suna kawo wannan ne don su nuna ba ka iya fassara laghas min alghazati sufiya sai in kai sufi ne. In kai ba dan ɗariƙa ba ne, ba ka iya fassara kalmar su. Da suka kashe shi, daga baya sai suka natsu, aka ce aje a bincika wurin. Ina gaya muku yadda kisa ta faru ne. Da aka je aka bincika, sai a ga buhun kuɗi a wurin. To sai aka ce to a je a samu wani sufi arifi, shi ma masanin Allah irin shi, ya fassara. Sai shi wancan arifi masani sai ce wato abin da wancan dan uwa na da kuka kashe yake nufi, ku yanzu nan ba kuɗi kuke bauta ba? Ce shi ne. Ce to kun gani, Allah ku ya sauka kan Allah ku, ko kuma sai kuka ɗauka Allah na sama. Ai ba Allah na sama kuke bauta ba, wannan kuke bauta. Sai aka yi ta istighfari, aka da kuma aka bauta kashi. Shi wancan da aka kashe kuma yanzu shi ma zama wali. To yanzu ko kun fahimta? Amma bari ku ji, wannan shine bambancin musulmi da 'yan ɗariƙa. Su musulmi suna cewa kar kai wata kalma mummuna da za ta ɗauki mummunar fassara, ka ce kana da fassara daga baya. Tun farko kai wadda kowa ya sani. To su kuma 'yan ɗariƙa kullum sai su ce za su yi wadda take da wata ma'ana, in ya so daga baya sai su fassara. Wannan shi ya haifar da ruɗani tsakanin al'umma musulmi da 'yan ɗariƙa. Yanzu wancan da Sha'arani ya sake kawa cikin Tabaqatul Kubra ya ce ashhadu an la ilaha lakum illa iblisu, suka ce kafara, suka bi shi a guje. Abin da suke cewa yake nufi, yana cewa ina shaidawa ku ba kwa bauta wa kowa sai Iblis. Wato ba yana cewa ba ne shi ya yadda, yana fassara mutane Iblis suke bauta kuma har su ce alaihi salamu. To amma yaushe za ka fahimci mutum? A lokacin da zai zo ya dalla maka mari, ya ce haka ne ubanka, sai ya ce amma saurara, akwai fassara. Za ka saurare shi? Don haka duk yadda 'yan ɗariƙa za su kawo wasu kalmomi su ce akwai fassara, musulmi ba su amintuwa. Abin da ya fi kawai ka guji kalmomi munana. Ba ma barin gaya muku, 'yan ɗariƙa duk inda suke har abada 'yan ɗariƙa ne. Idan kai ma'abocin kallon tashar Iqra Alfada'iyya ce, kun san tashar Iqra? Ya ba ku sani ba, tana daga cikin tashoshin da 'yan bid'a suka mallake ta. Za ku ga wani sufi mutumin ainihin ƙasar Yaman, ana yawan sa shi a ciki. Wannan sufin, ina so ku zo ku samu wasu kasusuwa guda biyu wanda wani malami salafi ya mishi raddi. Za ka ji a cikin wannan raddin da yake mishi, za ka ji duk wata aƙida ta wannan sufi Za ka ji irin ta Dahiru Bauchi. In fact, za ka ce Dahiru Bauchi yake wa raddin. Kun ji ɗaya? Akwai wani sufin ma Bur'i a Sudan, shi ma haka wani salafi ya sake mai raddi. Idan ka ji irin yadda aƙidun suke, to lallai za ka tabbatar 'yan ɗariƙa su ne 'yan ɗariƙa, kuma a lokacin za ka gamsu cewa waɗannan tsofaffin da suka galabaita ba su ne 'yan ɗariƙa ba. A ji a nemo 'yan ɗariƙa wani wuri daban. Allah maraukakin sarki ya kiyaye. To gashi a ƙasa ya kawo tarihin Ja'far ɗan Muhammad, ya ce sunan shi, ya ce az-zahir annahu al-Khawwas, a zahiri Ahmad ɗan Muhammad al-Khawwas. Wannan yana daga cikin laƙuba na 'yan ɗariƙu, al-Khawwas, da 'yan Shi'a duk suna wannan laƙabin. Wa huwa Ja'far ibn Muhammad ibn Nasir ibn Qasim Abu Muhammad al-Baghdadi al-Khuldi, Shaykh Sufiya, sahib al-Junaid, almajirin Junaidu ne, an gane, wal Jurairi, da Jurairi. Warawa anhu Abu Nu'aym fil Hilya kathiran. Abu Nu'aym ya yi riwaya mai yawa a wurin shi a cikin Hilya. Kun san shi ma Abu Nu'aym yana da nau'in nashi bidiyoyin, shi ma gashi nan ga irin shi, duk da malamin hadisi ne. Wato shi matsalar, idan malamin hadisi ya bayyana cikin sufaye, yana samun kanshi a matsala game da su, kuma ya samu kanshi da matsala wurin malaman hadisi. Misalin shine Sharif Saleh. Sharif Saleh malamin hadisi ne, a cikin 'yan ɗariƙa ba sa karɓan shi, in ya dawo wurin malaman hadisi ko ba sa karɓan shi. Haka Ahmadul Ghumari, haka Abdullahi Ghumari, waɗannan dukkansu malaman hadisi ne, amma 'yan ɗariƙa. Idan suka shiga cikin 'yan ɗariƙa suna wasu maganganu, sai 'yan ɗariƙa sai ai wannan magana irin ta 'yan izala ce, kai ma ɗan izala ne, sai ce Allah ya tsare shi, ce to ka janye wannan magana, sai ce ba zai janye ba, dan ita ce daidai, dan ya karantu ya san daidai ce. In ya dawo cikin malaman hadisi ya faɗi magana, sai ce wannan magana ta 'yan ɗariƙa ce, sai ce daidai ce. Don haka kullum in ka zauna da Sharif Saleh, ba za ka yi minti 5 ba ko minti 10 ko sai ka je yana sukan su Dahiru Bauchi. In dai off camera ne, in dai ka zauna kai da shi ya san kuma kai ga inda kake ko, sai ka je yana sukar su. To amma kar ka ɗauka sukar su da yake kuma ya dawo cikin ku ne salafiyun, a'a. Idan ya shiga cikin su kuma haka za ka je yana sukar salafiyun, kar ka ce kuma wai yana tare da waɗannan ne. To haka su Abdullahi al-Ghumari suke. Sai da ta kai Ahmad al-Ghumari ya rubuta littafi ya yi wa Kausari raddi. To yaya za a yi? Me yasa Ahmad al-Ghumari duk wata biɗa da ke tattare da shi Kausari yana da irinta, duk wata biɗa Kausari Ghumari yana da irinta. Shi yasa Ali Hassan da ya zo gyaran littafin sai sanya littafin Raddul Kausari alal Kausari. Kawai Kausari ya yi Kausari raddi, duk irinsu ɗaya. To saboda haka ku ji, babu mutumin da yake karatun hadisi ya zauna lafiya kaf a duniya sai salafi. Saboda salafi shi dama ya tamayalu ma'a sunna mahma sabatat, inda sunna ta tabbata zai karkata. Amma mubtadi'i in ya karatun sunna to ya haɗu da jidali, wata ran yayi can a ce a wata ran yayi nan a ce haka dai. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Malam yake cewa sun maqaha wa safara, ya kuma yi tafiye-tafiye, wala kiyal mashayikha wal kubara, ya haɗu da manyan malamai da manyan mutane. Qala anhu al-Baghdadi, al-Imam al-Baghdadi ya faɗi game da shi. Ina fata an gane wa yake nufi da Baghdadi? Ha? Wa yake nufi da Baghdadi? Khatib al-Baghdadi. Na'am. Yace qala anhu al-Baghdadi wa Ibn Kathir, kaji alaƙa ji munasabar dilalatul iqtiran. Baghdadi wato abin nan Khatib al-Baghdadi da shi da ainihin a wa yake da suna Ibn Kathir suka ce kana thiqatan, ya kasance amintacce ne, sadiqan mai gaskiya, fadilan mai falala. Jama'a kun ji adalci. Malamai ne waɗannan salafiyuna ne, amma suke yabo ga sufi irin haka saboda sun san shi. An fahimta? A yanzu in suka ji kasusuwa na cewa ne ɗan ɗariƙa mutumin kirki ne yana da ilimi, Aka haɗu, wallahi aka maka Allah muna jin daɗin wa'azinka, amma dai wallahi da kake yaban 'yan ɗariƙa ne. In ce ba 'yan ɗariƙa nake yabo ba, ina yaban musulmi ne ko kuma ina yaban malami ne, na yabe shi game da ilimin shi ne. Saboda ku kiyaye jama'a, haƙiƙa ba ka iya rusa ta. Idan ka rusa haƙiƙa ko za ka zo ka ji kunya. Misali, yanzu har yanzu akwai waɗanda ke zuwa su ne wa yara wa'azi suna cewa Albani yaro ne sa'an ku da Allah, yaro ne bai wuce shekara 18 ko 22 ba. To in yaron nan ya ganni sai ga, amma malam ba an ce ka yaro ne, sai ke ƙwarai da gaske zan zo auri kanwarka. Saboda an gina shi akan haka, an faɗa mishi. To yanzu kun ga an gina mai wata ƙarya ne amma akan haƙiƙa. Yanzu da ya ga haƙiƙar sai ga yanzu wannan ne mai wannan siffa za a ce shekara 18? Eh, mai wannan siffa za a ce shekara 20? To kaga an rusa mai haƙiƙa. To amma yanzu ya ga haƙiƙar, amma wanda ya rusa mai kuma ginanne ne a zuciyar shi, to sai ya samu conflict. Zai ya tabbatar wancan ba zai ƙarya ba, to kuma nan abin da ya gani ya tabbatar. To shine a fasihirun haza am antum la tubsirun. A nan duniya ne wa kafirai wa'azi game da kiyama, suna cewa an sihirce, shine ran da ta faru ga ta gadangade, shine sai Allah ya ce to yanzu wannan sihiri ne ko ku ne ba kwa gani? Shine irin haka, ba a iya rusa hakika. Yanzu ka ce Sharif Saleh ba malami ba ne, za ka wahalar da kanka wajen kai proving kanka right. Duk wanda ya zo yana karanta littafan shi zai karyata ka. Amma in ka ce malami ne masani amma ɗan ɗariƙa ne, to yanzu ka faɗi haƙiƙa ne, duk wanda ya je gani haka zai ga malami ne amma ɗan ɗariƙa, don haka girman ka ba zai taɓa zubewa ba. Amma da yake na lura da wani abu, galibi malamai in suka zo wa'azi abin da suke so meye za su faɗi a yi kabbara ko a karɓa, ko da abin ba haka ba ne. Ko kun fahimta jama'a? Kuskure ne. Don haka yanzu da yawa 'yan uwanmu 'yan izala, musamman ɓangaren Jos, in suka tafi suka yi karatu suka yi karatu, sai ka ji mutum ya ce a'a, to amma mu an ce mana Albani ba Yahude ne. Sai mu ce to ku dai duba, a fasihirun haza am an kullum wannan ayar nake karanta musu, a fasihirun haza am antum la tubsirun. An ce kuma wanda ya ce din kana ganin ba zai karya ba, amma fa wallahi karya ce ya gaya maka, sai dai bi akhaf ibara a ce ba daidai gaya maka ba, amma bi lahjatil muhaddithin ko kazzab. Lahja ta muhaddisi ne kawai, makareci ne, ka sha wahala kawai. Saboda haka gashi aka ce qala anhu Ibn Kathir, قال عنه البغدادي وابن كثير كان ثقة صادقا فاضلا، ولد سنة 252 وتوفي سنة 348. An haife shi hijira na da 252, ya rasu hijira na da 348. Unzur Hilyatul Awliya da Tarihu Baghdad da Siyaru A'lamin Nubala da Tabaqatul Awliya ta Ibn al-Mulaqqin da kuma Tabaqatus Sufiya ta Sulami da ainihin Albidayatu wan Nihaya ta Ibn Kathir. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Sun maƙala, sai mu koma cikin littafi. Sun maƙala, sa'an nan sai shi wannan malami gashi a ƙasa yake cewa ziyada ay annahu ta'ala. To sun maƙala, sannan sai shi malamin, wato wa kenan? Ai ya gama da maganganun Tabari. Shi yanzu Ibnu Taimiyya ne yake magana wadda yake ɗaukowa daga Ibnu Khafif. Sun maƙala yura fil akhira kama akhbara fi kitabihi. Ana ganin Allah a lahira, ana ganin Allah a lahira kamar da ya ba da labari a littafin shi. Wa zakarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haka kuma abin da manzon Allah ya faɗi. Fa hadha qauluna, wannan ita ce maganar mu, wa qawlu a'immatina, kuma wannan ita ce maganar shugabanninmu, limamanmu. Wannan Ibnu Khafif ne yake magana. Dunal juhal, banda jahilai, Min ahlil ghabawa, daga cikin wawaye, fina, a cikinmu. Wato ya yadda a cikinsu akwai wawaye jahilai. To wannan hakikar ana son kowa ya yadda da ita. A cikin kowaɗanne mutane akwai wawaye waɗanda ke dangantuwa zuwa ga waɗannan mutanen. Allah ya bayyana mana haka a cikin Alƙur'ani: sayaqulu sufaha'u minan nasi. Yanzu waɗannan sufaha'u minan nasi suwaye? Munafukai ne da Yahudawa. Munafukai suna dangantuwa zuwa gawa? Zuwa ga musulmi. Wallahi bari ku ji, idan har ka tashi zaka kare wasu mutane da ke dangantuwa zuwa ga ƙungiyarka ko aƙidarka ko, wallahi aiki ya same ka. Eh, kar ka sha alwashin kare kowa. Akwai waɗanda suke 'yan salafiyan ne, wallahi suna da munanan maganganu, suna da munanan tarbiyya, suna da ɗabi'u munana. To in ka ji an zo ana zagi, sai ka natsu, sai ka wannan mai maganar tambihi kai, eh, kar ka ce duka, akwai wawaye dai daga cikinmu, mai yiwa su kake ishara zuwa gare su. Karka taɓa damuwa. Haka a cikin 'yan izala, haka a cikin 'yan ɗariƙa, haka a cikin kowaɗanne mutane. Yanzu wannan malami sufi ne, yana tabbatar da cewa mu dai aƙidar mu ana ganin Allah a lahira, saboda Ƙur'ani ya faɗi, hadisi ya faɗi. Ya ce amma fa banda maganganun jahilai daga cikin wawayenmu. Shikenan. To in ka ji wani ya ce ana ganin Allah a nan duniya, irin su wancan Musa Alƙahira ɗan Nijar, to sai ka ce haza min al-juhal min ahli al-ghabara, wannan na daga cikin jahilai wawaye. Farka damu. Yanzu kamar shi wancan alfahari yake, shine mutumin farko a Nijar da ya fara samun digiri daga Alƙahira. Kullum haka zaka ji, shine mutumin farko. Duk wannan hayaniya ce, yana bata kan shi lokaci ne. Amma jahili ne tun da yake bai fahimci yadda Allah maɗaukakin sarki yake ba. Sai ce wa inna mimma na'taqiduhu, Muhammad Abdullahi dan Khafif ce yana daga cikin abin da muka kudurce, anna Allah harrama alal mu'minina dima'ahum wa amwalahum wa a'radahum. Allah ya haramta wa mu'minai jininsu da dukiyoyinsu da mutuncinsu. Ma'ana haram ne ka zubar da jinin wani, haram ne ka ci dukiyar wani, haram ne ka ci mutuncin wani, in ba Allah da ya haramta maka ya halatta ba. Wa zakara zalika fi hajjatil wada, ko manzon Allah ya ambaci haka a lokacin hajjin ban kwana. Faman za'ama, duk wanda ya riya cewa annahu yablughu ma'a Allah darajatan yubihu al-haqqu lahu, ya kai wata daraja a wurin Allah wadda za ta halatta mishi haƙoƙi. Jama'a ku ji, haƙoƙi waɗanda za ta halatta mishi ma hazara alal mu'minin, haƙoƙin da suka haramta ga mu'minai, illa al-muttar, an gane, sai wanda ya shiga halin larura, ala halin yalzamuhu ihya nafs, a bisa halin da zai lazimce shi ya raya rai. Kamar me? Ka je ka ɗibi dukiyar wani ka ci, haram ne. Sai dai in ka shiga wani hali wanda zai halatta maka cin dukiyar wani don ranka ya rayu, ranka ya kuɓuta. An gane? Wa in balagha al'abdu ma balagha min al'ilmi wal ibada, duk yadda bawa ya kai wajen ilimi da ibada, fa zalika kufrun billahi, wannan kafircewa Allah ne. An fahimta jama'a? Kun san abin da yasa suke halatta wa kansu kenan. Sai ce a ai ya kai wata martaba ne ta ilimi wadda kai baka kai ba, don haka ba za ka iya fassara abubuwan da yake ba. Ya kai martaba ne ta ibada wanda ko ya kai wannan martaba Allah ya fi mishi kaza da kaza. Jama'a kuna jin waɗannan maganganun malamin nan ya yi su tun sama da zamanin Ibnu Taymiyya. Ko an fahimta? Malam sai ce wal qa'ilu bi zalika qa'ilun bil ilhad, wanda duk yake faɗin irin wannan magana to yana faɗin magana ne ta mulhidai karkatattu. Wa humul munsalikhuna min ad-diyana, su ne waɗanda suka fita daga addini. Wa anna mimma na'taqiduhu, yana daga cikin abin da muka ƙudurce, wa anna mimma na'taqiduhu tarka itlaqil ishqi ala Allah, barin itlaqin ishq ga Allah. Kun gani yanzu wannan malamin wane ne? Sufi ne ko?
To raddi yake ga 'yan ɗariƙa. Kana iya cewa ina son Allah, amma baka cewa ina ishikin Allah. Don haka kun ga waɗannan da ake cewa ai ashiki ne, an shiga ce wannan ai ashiki ne, sai ga yana haka wai saboda soyayya Allah ne zai suma fa, ashiki ne. Asalin kalmar ishq ta fi kusanci da ka fassara ta da kalmar jaraba. Jarabar mace, jaraba, namiji ya jarabtu da mace. Ka san akwai wanda in ya jarabtu sai mutu. Ka karanta ƙarshen littafin At-Tibb Nabawi ga wannan jawabin nawa. Shi yasa a nan Ibn al-Qayyim ya kawo wannan hadisin ƙarya da suke cewa mana shaqa wa katama fa affa wa mata fa huwa shahidun. Wanda ya ga wata mace yana so ya daure ya kame ya haɗiye har ya haɗi zuciya ya mutu, to shikenan ya yi shahada. Ƙarya ne wannan, hadisan yan daudu ne, hadisan yan iska ne, ba na annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To kun ga yanzu ko amfani da kalmar ishq kamar yadda zaka zo ka ji, ba a amfani da ita ga Allah, sai dai amfani da mahabba. Gata malam ya ce wa anna mimma na ataqiduhu tarka itlaq al-ishq ala Allah, barin amfani da kalmar ishq cewa ni ina ishikin Allah. Wa bayyana anna zalika la yajuzu li ishtiqaqihi. Malam Abdullahi dan Khafif ya ce wannan bai halatta ba saboda asalin ita kalmar daga inda aka kwakulo ta. Ina 'yan Arabiya? Al-ishq, ashaqa ko ashiqa, ashiqa ya shaƙu ishqan. To asalin yadda aka kwakulo ta, fassarar ta shine na faɗi ɗazu, jaraba. Idan ɗa namiji ya jarabtu da mace ko yakan mutu. Ban san ko kun san wannan ba. Idan shi yakan rufe. To irin wannan soyayyar jarabar to haramun ne ka danganta ga Allah, ka ce kana ishikin Allah, wato kana jarabta Allah. Shine za ga ɗan ɗariƙa sai ga yana bin bango yana sai faɗi ya mutu, ya ce ashiki ne. Wato ba ku taɓa ganin yan ɗariƙa ba. Wallahi tallahi ni na ga yan ɗariƙa jama'a, wallahi na ga yan ɗariƙa. Shi yasa kawai Allah ya kiyaye kan ka zama ahlus sunna kana wa'azi ba ga yan ɗariƙa ba, sun cuce ka. Wallahi kun ga waɗannan yan brothers da waɗannan yan ikhwaniya da wane ne da suke cewa haɗa kai da su, saboda ba su san su ba ne. Kuma sai a rashin sa'a kuma ahli suna ba ku san su ba, sai a ce a haɗa kai. Wallahi jama'a, a gabana a anguwar Gwangwazo a garin birnin Kano, wallahi ɗan ɗariƙa ya mutu. Yadda kaga haka da nake yin nan a bango ana tafiya yana zikiri yana zikiri, kawai sai kafe, sai baro sai faɗi, muka fashe. Wallahi sai muka gudu, sai muka gudu, sai aka yi ta murna, ya samu daraja, ashiki ne, shi ashiki ne. Wallahi ana lacca, ban san yanzu ba, a biyu ke ana cikin lasha sai ka ji wani ya tuntsire. Kuma su 'yan Kano sun saba, sai kowa ya natsu, sai a ce ashiki ne, wato jaraba Allah ce ta kama shi ne sai suma, sai a ce ku bar shi zai farfado, ashiki ne. An baka zauna cikin 'yan bid'a ba to an yi. Allahu akbar. Ka karanta Tibbin Nabawi dai ƙarshen shi zaka ga wasu maganganu da za mu karanta a nan game da ishq ɗin nan. Malam yake cewa sai shi Ibnu Khafif, yanzu Ibnu Taymiyya ne yake faɗi, yace Ibnu Khafif ya bayyana cewa bai halatta ba wa li'adami wurudihi wurudi shar'i bihi, kuma shari'a bata zo da kalmar ishq ba, shari'a bata zo da kalmar ishq ba, shari'a ta zo da kalmar me? Mahabba da wala. An gane? Wa qala, sai ya ce adna ma fihi, mafi ƙarancin laifin da ke ga amfani da kalmar ishq, annahu bid'atun wa dalala. Kaji malamai, mafi ƙarancin laifin shine a ce biɗa ce, bata ce. To dama kowa haka yake gudu. Me yake gudu? Biɗa. Me yake gudu? Bata. Amma abin da yake nufi, ba za a ce wanda yake cewa yana ishkin Allah ya zama kafiri ba. Kun ji abin da yake nufi? Sai a ce mafi sauƙin hukunci A ce ya yi bid'a kuma ya bata. Wa fi ma nassallahu, kalmomin da Allah ya kawo nassin su, min zikirin mahabba kifaya, da Allah ya amfani da kalmar mahabba ko, to ya isar. Amma kakai amfani da kalmar ashiqtullaha ko ashaqtullaha ko ana ashiqullah, a'a, sai dai ana muhibbun lillah, ana habibullah misali. To za ka iya amfani da wannan. Allah ya ambaci kalmar muhabba ko, gashi a ƙasa kun ga gashi malam ya fito da magana ƙarar, sai ce wa hadha raddun ala ahli hululi, wannan raddi ne ga masu hululi. Kun ga abin ya tafi. Dama abin da suke cewa ko, idan kana cikin zikiri, kana cikin zikiri, to sai Allah sai ya faɗo cikinka. To in ya faɗo cikinka shine sai ka fara narkewa. Ko kun fahimta? Sai a ce sai ka fara narkewa. Shine mutum yana tsaye sai ga ya faɗi, yana zaune sai ga ya kwanta, ya bara haka. Ya ce istahalla fihi rabb, Allah ya faɗo cikin shi ne saboda zikiri. To shikenan, shi kuma ishikin Allah ya sa shi ya kai ga haka. La haula wala quwwata illa billah. Malam yake cewa alqa'ilina inna Allah yahullu fil makhluqat, waɗanda suke cewa Allah na shiga cikin halittu. Wa qad dhahaba ila hadha alqawl albatil ghulatul jahmiyya, karkatattu daga cikin jahamawa sun tafi zuwa ga wannan. Kun ga jahamawa su ne suwa? Masu inkarin siffofin Allah. To sun tafi zuwa ga wannan. An gane? Wa alaikum salam.
Ta'liqi shi ne. Ta'liqi na bakwai ne wancan.
To na takwas ne? Na'am, to haka ne. Ta'aliki na shida za mu karanta ko? Eh, a na shida za mu sake fara karanta, inda yake cewa wa bayyana anna zalika la yajuzu li ishtiqaqihi. Ba su sai ce haisu innal ishqa mahabbatun ma'a shahawatin, so tare da sha'awa shi ake kira ishq. Ku ji, so tare da sha'awa shi ake kira ishq. Unzur al-furuq fil lugha, ku duba littafin al-furuq fil lugha, yana nan muna da shi a nan. Yana bambance maka soyayya, ƙauna, bege. Sai ce maka duk soyayya ne, amma ga ma'anar wannan, ga ma'anar wannan. Shine alfuruqu fil lugha, yana nan na malam Askari, shafi na 116, da Lisanul Arab shafi na 251 zuwa da biyu, da Sharhu Tahawiya juz'i na 1 shafi na 166. Da ya zo magana ainihin wato na bakwai kuwa, an da yake cewa fi ma nasallahu min zikirin muhabba kifaya. A nan kuma sai ce unzur Rawdatul Muhibbin, ka duba littafin Rawdatul Muhibbin, gashi nan muna da shi na Ibn al-Qayyim, Rawdatul Muhibbin, a shafi na ainihin wato 28 zuwa da tara, da Sharhu Tahawiya juz'i na 1 shafi na 166. To can kuma sai yake cewa a na takwas, wanda shi ba mu ma zo kan shi ba, sai cewa anna mimma na ataqiduhu, har yana daga cikin abubuwan da muka kudirce, anna Allah la yahullu fil mar'iyat, Allah baya shiga cikin waɗannan halittu da ake gani, wa annahu al-munfaridu bi kamali asma'ihi wa sifatihi, Allah ya kaɗaitu da cikar sunayen shi da sifofin shi, ba'inun min khalqihi, Allah ya yi nisa daga halittun shi, mustawin ala arshi, Allah ya daidaitu akan al'arshin shi, wa anna al-qur'ana kalamuhu ghairu makhluqin, kuma lallai alqur'ani magana Allah ce wadda ba halitta ba, haisu ma tuliya wa ufiza wa durisa, duk inda kaji ana karanta alqur'ani da duk inda kaji ana haddace shi, ana darasin shi, to ka san cewa qur'ani magana Allah ne, qur'ani ba ainihin halitta ba ne. Mu kwana anan, ya so sai mu tashi a wannan wurin, sai mu sake maimaita shi, mu ci gaba da sharhin shi in Allah ya so. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Jama'a, nan za mu saurara, muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillah.